Cin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na biyar mun tsaya ne a inda Baba ya kira Dr. Ahmad. Ku biyo mu don jin me dalilin wannan kira. Baba ya furta da ƙarfi ganin five missed calls, ya bi kiran da sauri. Kana ina ne? Nake ta kiran ka, shine abin da Baba ya faɗa yana ɗaga kiran. Wallahi ban ji bane, da yake sauka ta kenan a Lagos, yanzu na iso gida ma ko shiga ban ba. Okay, call me back as soon as ka shiga ciki. Bai jira amsarsa ba ya katsa kiran. Shiru ya bi wayar da kallo. Muryar Baba sound so tense. Menene? Ya tambayi kansa. Menene? Ta tambaya tana kallon sa. Murmushi ya kakalo ya girgiza mata kai ya buɗe ƙofar. Falon ta bi da kallo wanda ya yi ƙura sosai saboda daɗewar da aka yi ba mutane a ciki. Turƙa shi. Jifa yadda falon ya yi datti, ta faɗa tana buge ƙasar rigarta. Kuma ke zaki gyara ba? Ya bata amsa yana dariya. Kai, inna lillahi, duk wannan dattin ni zan gyara? Daga mata kai yayi ya nufi sama. Bin bayansa tai da sauri har tana tuntuɓe. Saman ma sai ya so ya ninka ƙasan da ƙura. Taɓa baki tai tana bin ko ina da kallo. A ranta tana raya yadda za a yi ta gyara, don wallahi ita ba za ta iya ba. Gefen gadon ya samu ya zauna ya shiga kiran wata namba. Hello, Frederick, how are you? I dey fine, sir. I hope everything dey okay. All fine. I just want you to send me some of your workers, please. My house was in big mess. I just returned from a long vacation. Okay, sir. They will come now. Okay, thank you. Tun da ya fara wayar take kallon shi, yadda yake magana da turancin shi ya fi komai birge ta. A rayuwarta tana so ta ganta tana zuba turanci kamar yadda ta ga yana yi yanzu. Zan ci tarar mai kallo na fa. Ni Allah, ta faɗa a shagabe tana ɓata fuska. Lakace mata hanci yayi ya miƙe. Wanda za su gyara gidan nan za su zo. Aikin su kenan a wani kamfani na Home Experts. Ki yi ƙoƙarin gyara nan ɗin, bari na samo mana wani abu. Ficewa ya yi, ta bayansa da kallo har ya kulle, sannan ta sauke ajiyar zuciya, kayan jikinta ta rage, ta ɗauko wani zani cikin kayanta da farar t-shirt ta saka, ta sauka ƙasa. Inda take tunanin nan ne kicin, ta shiga ta ɗauko tsintsiya da mofa, ta koma saman ta shiga aiki ba ƙaƙƙautawa. Ahmad na fita ya ci karo da ma'aikatan mata guda biyu da namiji ɗaya sanye da uniform ɗinsu dark brown, suka gaisa ya nuna musu komai sannan ya fice. Sai da ya samu gefen da babu hayaniya bare karar abin hawa sannan ya kira Baba. Safa da Marwa kawai yake a tsakiyar falon. Amina zaune akan kujera ta tallafa fuskarta. Kiran Ahmad din ne ya dawo da shi, ya yi saurin ɗagawa. Ahmad, ya kira sunan shi da ɗan ƙarfi. Na'am Baba. Da gaske ne yadda na ji ka yi aure wai? Baba walla. Will you shut up, my friend? Just answer me. Ka yi aure ko baka yi ba? Abin da nake son ji kenan. Na yi, ya amsa ciki ciki. La ilaha illallah. Yanzu Ahmad aure kai a condition ɗin da matarka take ciki? Ka kyauta kenan? Yarinyar baka je kaga halin da take ciki ba? Amma ka rasa me zaka saka mata sai aure Ahmad? Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin uwarka ne da ta haɗa kai da kai kuka munafince ni. To kuwa ta shirya zama da 'yan mata sababbin jini sa'annin Maryam, don uku zan auro. Cikin tsananin fushi Prob yake magana, sai ba ƙaramin ɓaci ransa yayi ba. Dan Allah Baba ka yi haƙuri, babu laifin Ammi a maganar nan. Wallahi ba laifinta ba ne, ka yi min duk hukuncin da ya dace da ni amma ban da Ammi. To ubana, ba kai ne zaka sanar da ni abin da ya dace na yi ba, tunda har ka isa da kanka ka yi duk abin da ka ga dama. Don Allah ba bai karasa bai ji an kashe wayar. Dafa kansa yayi da yake jin kamar zai rabe biyu. Wajen mintuna 30 ya ɗauka yana tunanin halin da amminsa take ciki a halin yanzu. Ya riga ya san halin Baba sarai, ya san ba ɗaga mata ƙafa zai yi ba. Shi ya sa ma da ta hana shi faɗa masa ya san lallai sun yi kuskure. Sai dai ba zai taɓa iya jayayya da ita ba. Miƙewa ya jiki a sanyaye koma ciki, lokacin sun ci ƙarfin gyaran gidan kuwa. Saman ya haura ya tarar da Sadiya ta taƙarƙare tana ta aiki. Ta gyara ɗakin tsaf. Gadon ya kalla babu bedsheet, ya buɗe cikin wardrobe ya ciro ɗaya ya hau shimfiɗawa. Tana gama wanke toilet ɗin ta fito, fuskar nan ta haɗe da gumi sosai tana yarfa ruwan hannunta. Turus ta yi ganin shi ya baje a kan gado yana shimfiɗa bedsheet ɗin. Sannu da aiki. Yawwa, ta wuce gaban miro tana duba fuskarta. Kinga, sai ta juya gaba ɗaya tana kallonsa. Alamar ta zo ya yi mata da hannunsa. Tawowa ta yi tana nazarinsa. Yadda ya baje a gadon ya bubuɗe ƙafafuwa kamar mai shirin haihuwa. A daidai saitin jikinsa ta ja ta tsaya. Gani, na ganki, ya furta idanunsa a rufe. Gani, Ta ƙara cewa a karo na biyu, ganin kamar ya manta tana wajen. Dan numfasawa yayi kaɗan, still idanunsa a rufe. Hannunsa ya ɗaga ya jawo ta gaba ɗaya ta faɗo kansa. Ash, zaki karya ni, wai mato ba kai ne ba? Murguɗa bakinta ta yi a sace. Mene? Ya faɗa yana birkito ta daga kansa ta koma ƙasansa. Wani bugun tsoro ne ya kama ta, jin ya sauke mata nauyinsa gaba ɗaya. Rintsa idonta ta yi, lokaci ɗaya zuciyarta ta buga, jin yadda yake yawo da fuskarsa a saman tata. Kasa motsi ta yi har ya daidaita bakinsa a saman nata. Yanayin fitar numfashinsa kawai take ji na yawo a fuskarta. Shall I? Ya tambaya yana sake kusanto da bakinsa sosai. Buɗe bakin ta yi za ta bashi amsa, ya haɗe su waje ɗaya. Ba ƙaramin firgici ta shiga ba, ganin yadda yake kissing ɗinta kamar ba gobe. Sai da ya ɗau tsawon lokaci sannan ya rabu da ita yana murmushi kaɗan kaɗan. Fuskar ta ya leƙa yana son tabbatar da abin da yake so. Kin yadda ta yi su haɗa ido, ta rufe su rub tana jin mamakinsa. Ba taɓa tunanin shi ma ya iya irin wannan abin ba sai yau. Ashe da masu musulmi ne macijin ƙaiƙayi tab ne. Halima, ya kira sunanta yana son tsokanarta ganin yadda take runtsa ido. Look at me please. Me? Ta faɗa ɗan tsiwace. Kina so ki san me? Ya faɗa yana sake motsowa. Da sauri ta haɗe yawon da ya taru mata, ta yi saurin daidaita muryarta. Don Allah ka yi haƙuri. Na yi, amma kar a sake harara ta, gaskiya ba kyau hararar miji. Allah ba zan ƙara ba, idan ma na ƙara ka maida ni Kano. Ha ha ha, ba zan maida ki Kano ba, sai dai na yi miki irin abin da na miki ɗazun. Wai ni dai ka yi haƙuri. To shikenan, haɗa min ruwan wanka. Bari na ga masu aikin gidan nan. Da sauri kuwa ta miƙe har tana bigewa da jikin gadon. Dariya yayi yana jin nishaɗi na ratsa shi cikin zuciyar shi. Ƙasa ya sauka ya tarar da komai an gyara shi neat, suna tsaye suna jiran sa ya fito. Godiya yayi musu ganin komai daidai sannan suka tafi. Zama yayi a ƙasan yana tunanin yadda Ami za su kwashe da baba. Ya san yanayin faɗan baban idan har ransa ya ɓaci. Shi kansa dan ba shi da ikon jayayya da Amin ne, amma rasa dalilin ta na assasa auren nan cikin gaggawa yayi kuma ba tare da sanin baban ba. Ganin tunanin ba zai kai masa ba ya sa shi tashi ya kira yayye Fatima ya sanar da ita abin da yake faruwa. Sun daɗe sosai suna tattaunawa, ta ce za ta kira Ammin ta ji komai, amma for now kar ya sake kiran baban har sai ya sauko. Da haka suka yi sallama. Komawa yayi ya tarar ta haɗa ruwan, tana zaune tana jera kayanta da ke cikin trolley zuwa wardrobe. Bai yi magana ba ya ɗauki towel ya wuce ciki. A gurguje ya fito ya zura ƙananan kaya ya sauka ƙasan, dama tun shigarsa ta yi saurin sauka ƙasan ta kunna TV. Kin yi sallah kuwa? Ya tambaya yana ƙarasawa cikin falon. Da sauri ta rufe bakinta ta miƙe da gudu ta haye sama. Girgiza kai yayi ya fice don samo musu abin da za su ci ganin har 4 ta gota da 'yan mintuna. Cikin tsananin ɓacin rai baba ke faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Saukarsa kenan daga Abuja labari ya isar masa na auren Ahmad ɗin. Abin takaici mahaifin Siman ne da kansa ya kira yake tambayarsa akan gaskiyar lamarin. Tsananin kunya da mamaki suka rufe shi. Ƙarshe ma sai ya ƙaryata hakan, a tunaninsa kawai jita-jita ne. Abu ɗaya da ya girgiza shi ne tabbacin da Ahmad ɗin ya bashi. To ko in haka ne baya jin yana da fuskar da zai iya kallon mahaifin nata. Ko wannan ya nuna shi ba komai ba ne a gidansa, tunda har matarsa za ta iya yanke wannan hukuncin ba tare da saninsa ba. Ranar kuwa Ammi ta ga ruwan bala'i don ba ƙaramin ci mata mutunci yayi ba. Duk da dama ta shirya wa ranar, sai dai bata zaci abin zai kai haka ba. Duk yadda ya so ya bata mata hakan ya ci tura. Kanta a ƙasa take bashi haƙuri har ya gama bambamin ya fice. Burinta ɗaya auren nan, tunda kuwa har ta samu ya tabbata za ta iya shanye komai akan hakan. Akwai babban dalilin da ya sa ta yanke hukuncin cikin gaggawa wanda ko shi kansa Ahmad ɗin ba shi da masaniya. Kasancewarsa ɗa mai matuƙar biyayya shi yasa bata samu wata matsala daga ɓangarensa ba. Cikin tsakiyar dare bacci ya gagari idonsa, juyi kawai yake yana tunanin mafita. Jiya da yau ya samu saƙon text message mai cike da gargaɗi akan aurensa da Sadiya. Ya rasa yadda zai bullo wa al'amarin, musamman yadda yake sa ran gobe zai koma aiki, baya son barinta ita kaɗai a gidan. Duk da ya lura ta sake da shi a gidan sosai akan da. Dalilin kenan da ya hana shi komawa ran Monday, gashi har yau Wednesday. Ba dan dare yayi ba da ya tashe ta ya ji wani ɓangare na matsalarta. Menene alakarta da shi da har yake samun barazana tun farkon saninta? Iya saninsa babu wani abu da ya taɓa haɗa su da garin Takai. Ko a cikin garuruwan da ke Kano, Takai ba ta cikin garuruwan da ya taɓa halarta. A haka ya gangaro kan dalilin aurensa, duk da ya kasance burinsa sai dai ba irin wannan sigar ba. Ko dai Ammi ta san wani abu ne dangane da abubuwan da suke faruwa? Kai, baya jin ta sani gaskiya. Amminsa ba za ta ɓoye masa duk wani abu da ta sani ba wanda ya shafi rayuwarsa. Da safe ya tashi kansa na ɗan sarawa saboda yadda ya raba dare yana tunani. Shiryawa yake a natse, yanayin yadda ya tashi ya sa Sadiya ta sha jinin jikinta babu walwala, balle ta sa ran zai ɗan tsokane ta yadda ya saba. Komawa ta yi gefe tana satar kallonsa har ya gama saka socks ɗin ya miƙe.
Karab suka haɗa ido, ta yi saurin janye nata ta yi hanyar waje. "Zo nan." Ya kira ta yana zama akan chest of drawer da ke gefen gadon. A darare ta zo tana wasa da hannayenta. Kan cinyarsa ya jawo ta ya zaunar yana mata murmushi. "Don't tell me har kin fara missing ɗina tun kafin na tafi?" Shiru ta yi tana taɓa kwalar rigarsa kanta ƙasa. Da gaske kuwa ba ta son ya tafi ya bar ta ita kaɗai. Yadda ya fuskanta ma so take ta yi masa kuka. Yadda yanayin fuskar ta ya nuna gaba ɗaya. Shi kan shi daurewa kawai yake, amma baya son fita ya barta. Babu yadda ya iya, haka ya rarrashe ta ya tafi. Bayan ya rufe mata ƙofar kuma ya ce kar ta buɗewa kowa sai ya zo, sannan ya bar mata wayarsa guda ɗaya. Bayan tafiyarsa ya kira ta ya sanar mata idan tana buƙatar wani abin akwai komai a kicin, in kuma babu ta yi mishi text. Daga nan duk bayan minti 30 sai ya kira ya ji idan akwai wata matsala. Lokacin da zai shiga tiyata ne ma ya kashe wayar bayan ya sanar da ita don kar ta ji shi shiru. Sai wajen azahar ta shiga kicin, yunwa take ji, dole ta nemi abin da za ta ci. Wayar ta ajiye a saman fridge, ta ciro kayan miya ta gyara su ta yi blending ɗinsu. White rice ta dafa da stew. Ta fito a gajiye. Tana zama wayar ta fara ringing. Da sauri ta koma kicin ɗin, duk a tunaninta shine ya bugo. Momi ta gani yana yawo akan screen ɗin. Bata gama yanke shawarar ɗagawa ba ko kar ta ɗaga kiran ya yanke. Kan lambar ta shiga za ta sake kira. Sai ga text message ya shigo. "Call me ASAP." "ASAP?" ta maimaita. Menene kuma ASAP? Oho, taɓa baki ta yi ta dire wayar ta shiga cin abincinta. Sai ta gama tsaf ta kwashe plate ɗin ta maida kicin ta dawo ta baje akan sofa. Contact ɗin ta shiga bi ɗaya bayan ɗaya, tana son ko za ta gani abban Surmaisa ta kira shi. Bata gane yadda ya saka sunan ba, haƙura ta yi ta cillar da wayar kan center table ta hau bacci. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon ta, barci take sosai har bata san da zuwansa ba. Juyi ta yi tana ƙoƙarin faɗowa, ya yi saurin caro ta, buɗe ido ta yi cikin bacci ta zuba shi a kan shi. Da sauri ta miƙe tana murmushi. "Yaushe ka dawo?" Ta faɗa tana murza ido. "Tun sanda kika fara munshari." "Munshari? Ni? Ke dai tun daga kan farkon layin nan ake jinki saboda ƙarfin munsharinki." "Wayyo Allah na, da gaske kake?" Daga mata kai yana murmushi ya wuce sama don rage kayan jikinsa. Zama ta yi tana kitsima abin da ya faɗa. A haka ya sako ya same ta. Hannun da ta sa ta tallafa fuskar ta ya cire mata. Shagwab fuska ta yi tana kallon sa. "Come on, wasa fa nake. Tashi ki yi sallah don na san baki yi ba." Miƙewa ta yi da sauri, kallo ya bi ta da shi kafin ya maido shi wajen dining. Garin flask guda biyu a ajiye ya sa shi ƙarasa wajen ya bubbuɗe. Zama ya ɗibi daidai cikinsa ya ci. Ba laifi kam ta yi ƙoƙari don bai yi tunanin ma za ta iya dafa shi kamar haka ba. Falon ya koma ya ɗauki wayarsa da ya bar mata akan center table ya shiga dubawa. Miss call ɗin momi da ya gani ya sa shi saurin bi, hankalinsa a tashe yana tunanin ta ji maganar aurensa ne ta kira. Lokacin tana zaune a gaban Sima tana bata abinci a baki. Sosai sauƙi ya samu a yanayin rashin lafiyar tata da bata gane komai saboda buguwar da ta samu a kanta har ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Amma yanzu tana magana sosai, sai dai a hankali muryar ta can ƙasa. Ɗazu ma ita ta takura a kira mata Ahmad ɗin. Tunda ta samu lafiya ba ta da magana sai tasa. Babu yadda momi ta iya take biye mata, amma haushin Ahmad ɗin ne dan a zuciyarta. Wayar da take gefen Siman ce ta shiga neman agaji. Ƙura nan ba ɗin ido ta yi kamar mai son gano wani abu. "Ahmad," ta furta a nutse. Wayar ta ɗago ta yi saurin kara a kunnenta. "Assalamu alaikum." Muryarsa ta sauka a kunnenta. Rufe idonta ta yi a hankali tana jin wani sabon missing ɗin mijinta. Jin yana gaida momi ya sa ta yin magana. "Ahmad." Ƙasa ƙasa ya ji maganar, duk da haka ya ji me ta ce. Mamaki ne ya kama shi don bai yi tunanin jinta ba. "Is this for real?" Ya tambaya yana son gasgatawa. Don bai manta da callers waya da suka yi da momin bata sanar da shi improvement ɗin ciwon nata ba. Don haka ne ma ya bari ya je ya gano da idanunsa. "Ya jikin naki?" "I'm fine. Ya naka?" "Alhamdulillah. Baby, I miss you so much." "I miss you too. Yaushe za ka zo? Na ji ranar momi ta ce za ka zo. Please ka zo sai mu dawo tare." "Zan zo soon, kin ji? Don't worry, very soon. 'Cause visa ta ma is ready." "Okay dear, I have a surprise for you." "Really? Menene surprise ɗin?" "No, wayo za ka min, sai ka zo zan faɗa ma." "Haba baby, please mana, tell me kin ji? I'm eager." "Okay tam, close your eyes." "Na rufe," ya faɗa yana rufe idonsa kamar tana ganinsa. "I'm pregnant," ta faɗa in a whisper. Girgiza kunnensa ya yi cikin tsananin mamaki, duk da ya san kafin su yi accident ya yi zargin ciki, sai dai ganin yadda accident ɗin ya kasance bai taɓa kawowa cikin zai zauna ba. Shi ya sa ma ko tunanin hakan bai taɓa yi ba balle ya tambaya. Al'amarin Allah kenan, buwayi gagara misali. Sauka ya ƙasa ya sujudu shukur kafin ya maida wayar kunnensa cikin zaƙuwa. Zai yi mata magana ya ji sallamar momi. Sosa kansa ya shiga yi, suka gaisa ta kashe wayar. Yanayin fuskarsa ya isa ya tabbatar maka da yanayin farin cikin da ya tsinci kansa. Rasa wanda zai faɗa mawa yayi. Ammi ce first ya kamata ta ji, sai dai Ba zai iya faɗa mata ba, abin da kunya. Jin motsi yayi ya mai da kallonsa wajen. Sadiya ya gani tana ƙoƙarin hawa staircase da sauri-sauri, ƙoƙarin dakatar da ita yayi, amma sai ya ga ta ci gaba da hawa. Shiru yayi yana mamakin dalilin haka. Miƙewa yayi hannayensa zuba a aljihunsa, yana jin wani irin farin ciki yana ratsa shi. Ya haura sama. Akan gado ya tarar da ita tana kuka har da shesheka. Kallon ta ya sake yi cike da mamakin abin da zai sa ta kuka haka. Dagowa ta yi ta kalle shi, ta sake mai da kanta ta ci gaba da kuka. Gaban gadon ya ƙarasa ya miƙar da ita yana girgiza mata kai. Zama ya jawo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa a hankali a hankali yana jinta. Jin ta daina kukan ne yasa ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Kukan kuma na menene? Ƙasa da kanta ta yi bata ce komai ba, ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Oya faɗa min me yasa ki kuka? Kanki ne? Ta amsa tana girgiza kai. To menene? Kai tsaye ta ce ba kai ba ne? Ni kuma? Ya faɗa yana zarar ido. Menene kuma bawan Allah da ni? Ba kai ne na zo na ji kana waya da wata ba? Sai magana kake mata ka ƙi kula ni kana ta waya. Ya salam, ban ji ba, ki yi haƙuri. Ta sake cewa alamun akwai magana a bakinta. Say it out. Sai kuma me? Na ji kana cewa ka yi missing ɗinta har da ce mata baby. Sai ta saka kuka ta curo baki. A take gane kishi kenan Sadiya take. Inna lillahi, shi wallahi sam ya manta bai sanar da ita komai akan Sima ba. Gaskiya yayi kuskure babba ta kowane ɓangare. Abin da ya kara tsorata shine yadda ya hango zallar kishi a idanun Sadiya. In haka ne ya za su kwashe da Sima in ta ji abin da ya yi? Gyara zama yayi ya kalle ta, ganin yadda take kumbura tana hawa kamar fulawar da aka sa wa yis. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Wadda kika jimna waya ita ce Sima. Ɗakin can na gefen wannan nata ne. Matata ce kamar ke, na san ban kyauta ba da ban sanar da ke ba. Amma ki yi haƙuri kin ji? Kallonsa take yi ido buɗe, idan har kunnenta ya ji daidai yana nufin yana da wata matar kamar irin na gidan baban Jigawa. Kai cap, mata biyu kenan irin na gidan baban Jigawa? Ta tambaya tana nuna hannunta guda biyu. Daga kansa yi alamar e. Mata biyu kenan. Tare muka yi accident da ita. Ta samu matsala a kafarta. Ki yi haƙuri kin ji? Miƙewa ta yi bata ce masa uffan ba, ta fice daga ɗakin gaba ɗaya. Dafa kansa ya yi bayanta da kallo, bai yi ƙoƙarin dakatar da ita ba, sai kwanta da ya rigingine yana kallon silin. Mata akwai haɗa zafi. Mata uku nan na rayuwarsa na ƙoƙarin birkita masa lissafi. Ammi, Sima, Sadiya. Kowace a cikinsu yana son faranta mata. Lallai dole sai ya ajiye sanyi ya zama zakakurin namiji idan har yana son zama lafiya a cikin gidansa a kuma kowane ɓangare. Kallon yadda take murmushi momi ta yi, dalilin kenan da yasa take tausayin irtata idan ta tuna wayar da suka yi da daɗi. Duk zumuɗin da take na son ganin Ahmad din zai tashi a banza ne, dan daga lokacin da ta ji labarin abin da ya faru sai hankalinta yadda a da shi ma take ɗauka rashin lafiyar shi ne ya hana shi zuwa, sai dai ashe shi yana can yana budirinsa har da aure. Babbar matsalar ma shine cikin jikin Sima da ya ta sama wata 5, ba don haka ba babu abin da zai hana su raba auren nan, dan sam Ahmad bai yi mata adalci ba. Dan ƙaramin tsaki ta ja wanda ya da hankalin Sima kanta. Kin gaji da zaman nan ko momi? Ba haka ba ne, kaina ke ciwo. Ayya sorry mom, Allah ya sawaƙe. Amin, ta amsa tana shafa kanta, a ranta tana jin tausayin Sima. Duk ranar da ta ji magana auren Ahmad din, rashin lafiya duk ya mai da Siman wata cool da ta gasa gane inda ta sa gaba. Tun bayan abin da ya faru, Sadiya ke fushi da Ahmad, daina sakewa ta yi da shi, duk ta bi ta tsangwami kanta. Duk yanda ya so ya shawo kanta, abin ya faskara. Ya rasa dalilin da yasa take yi masa haka. Laifi ne yayi kuma ya bata haƙuri, amma sam ta ƙi ta haƙura. Idan haka ne to ita kuwa Sima ya za ta ji ita kuma? Shirye-shiryen tafiya kawai yake, hankalinsa a kwance, duk tunaninsa da komansa ya tafi kacokan wajen ɗanta inda yake cikin Sima. A rana sai ya kira sau 10 don ya ji lafiyar bebinsa. Abin na matuƙar ɓata wa momi rai, tsantsar rashin kunya ta maza Ahmad ɗin ke nuna musu. Ba ta son hana Siman ne don likitoci sun hana duk abin da zai ɓata mata rai saboda condition ɗinta, amma da babu yadda za ta yi tabbata ta dinga amsa waye shi. Yadda yake dumutsin tafiyan sai ya ƙara nisanta shi da Sadiya. A ranar da daddare ya kira Ammi akan yadda za a yi, ko Shukura ko Maryam ne za su zo sai stay Sadiyan zama kafin ya dawo. Dan jimtai tana tunanin dan ta san Prof ba zai yadda ba yadda yake cikin fushi da su. Yanke shawarar kiran Hajja Mana ta yi, in ya so ko Aisha ce sai ta ji, tunda sati 2 ne babu yawa. Babu yadda ya iya ya yadda da zuwan Aisha din, duk da wani sashi na zuciyarsa bai aminta da hakan ba. Ana gobe zai tafi, ya shigo ɗakin ya same ta kwance ta lulluɓe jikinta da bargo har wuyanta, fuskarta kawai ake gani, ta rufe idanunta kamar mai bacci. A kwanakin nan da suka yi tare ya ƙara tabbatar masa da babban al'amarin da yake tsakaninsu. Ko yaya ta yi abu tuni zai fuskanci inda ta dosa. Kallonta kawai yake yana kuma rasa dalilin da yasa ya kasa aiwatar da abin da ya dace da su baki ɗaya. Yana son nuna mata rayuwar auren ta hanyar maida ta cikakkiyar mace a gidan mijinta.
Sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba a halin yanzu. Cikin bargon ya shige ya jawo ta jikinsa, yana jin tausayin kansu baki ɗaya. Ta gefen idonta ya ga ƙwalla ‘yar ƙarama, hannu ya sa ya gogo yana nazarin fuskarta. Kuka Halima? Ya ilahi. Menene wai dan Allah? Kaina ne yake ciwo. Ta amsa cikin sakin kuka a hankali. Shine amma baki sanar min ba, tun yaushe kike ciwon kan? Jiya. Ikon Allah, tashi ki sha magani to. Miƙewa ta yi zaune tana yatsa na fuska, ganin ya ɓallo Panadol guda biyu ya miƙo mata. Kamar za ta yi kuka ta karɓa ba tare da ta kalle shi ba. Juya maganin ta yi ta yi kanta a ƙasa, ta rasa ta ina za ta fara sha. A rayuwarta ta tsana magani, musamman ma paracetamol, zuwa yake tsaya mata a makogaro ya hana mata sukuni. Ganin yadda ya kafe ta da ido ya sa ta daurewa a hankali ta kai shi bakinta. Hankali a tashe. Good girl, ko kefa? Yanzu faɗa min, haushi na kike ji? Mm. Me yasa kike fushi da ni? Ko dai kishi na ake? Ya faɗa cikin tsokanarta. Kallonsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, ni ma ban sani ba. Tom, ki yi haƙuri kin ji, akwai babban al'amari a gabanmu, sai kin yi haƙuri da abubuwa da yawa kin ji? Tom, that's my baby girl. Murmushi ta yi tana sinna kai. Washe gari ya yi wa garin na Lagos ban kwana bayan ya bar mata enough kuɗin da bata san me ma za ta yi da su ba. Har dare babu Aisha babu dalilinta, duk kuwa da ya riga ya tura mata kuɗin ticket, har ma sun yi akan yau ita za ta iso. Wani irin masifaffen tsoro ne yake shigarta tun daga tsakiyar kanta har kafafuwanta. Gefen gadon ta samu ta rakuɓe abin tausayi. Iska aka fara yi sosai, labulen windon su ya shiga kaɗawa da ƙarfi. Kunshe kanta ta yi a cikin bedsheet ta fashe da kuka. Alamun tafiya ta soma ji, hakan ya ƙara mata matsanancin tsoron da take ciki. Jin takun na ƙara matsowa ya sa ta ƙara shiga tashin hankali. Sadiya! Ƙara ta saki da ƙarfi tana rintsa ido, hannayenta ta sa a kunne tana shashsheka. Iskar ce ta tsaya, komai ya tsaya cak. A hankali a hankali take buɗe idonta, kamar daga sama ta jiyo knocking a ƙofar ƙasa. Da sauri ta mai da kallonta wajen agogon da ke makale a saman gadon, ƙarfe 10 har da mintuna. Shiru tai tana tunanin yadda za ta yi ta je ta buɗe. Jin knocking ɗin yana ƙaruwa yasa ta yi shahada ta sauko daga kan gadon. Da sanda take tafiya a hankali har ta kusan sauka ƙasa. Hannunta ne ya bigi mofati da ke ajiye a wajen ta faɗi. Da sauri ta zabura don ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Ganin mopastic ɗin ne yasa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya. Murya a dashe alamun wacce ta yi kuka ta ce, "Waye?" "Ni ce malama, tun ɗazun ina ta bugu, in zaki buɗe ki buɗe." Jin muryar mace yasa ta gane Aisha ce. Da sauri ta zara key ɗin ƙofar ta buɗe. Janye da trolley ɗinta ta shigo tana hararta. Ɗauke wutar nefar aka yi tana shigowa. Kallon falon ta tsaya yi tana nazari. Ƙofar ɗakin da ke manne da falon ta kalla, sai kawai ta ja kayanta ta buɗe ta shigar har da bugo ƙofa. Shiru Sadiya ta yi tana mamakin hakan. Duk yadda ta so tsoron da yake ranta ya fita zuwan Aisha, ba hakan ba ne. Wani irin tsoro da kwarjini ta yi mata da ta kasa cewa mata komai. Hanyar saman ta shiga laluba don babu haske, kuma wayar da ya siya mata kafin su tafi ta barta a sama. Tana fara taka step din aka dawo da wutar. Ɗaki ta koma tana jin kanta na ɗan sara mata. Da haka ta samu har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Sanyi da ta ji ne yasa ta buɗe ido. Dishi dishi take gani, sai ta kamar mutum a zaune akan kujerar ɗakin. Buɗe ido ta da sauri sai ta ga Aisha zaune tana danna waya ba tare da ta kalli inda take ba. Kofar ɗakin ta kalla, a ranta tana tuna kamar ta rufe a jiya, amma ya aka yi ta shigo? Ganin ta kasa tunowa ne yasa ta ta share, kila ta manta ne take ganin kamar ta rufe din. "Ina kwana?" Ta gaishe ta tana nufar ƙofar hanyar toilet. "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Ganin ta shige toilet din ne yasa ta miƙewa ta fice daga ɗakin. Bangaren dokta ya isa a ƙasar Egypt, inda ya yi mamakin ganin yadda Sima ta zama. Cikinta ya fito sosai saboda tana da girman ciki. Murnar ganin juna suka shiga yi, bakin ciki ne kama Momi, ta ga ba za ta iya ba, ta koma masaukinsu ta bar sa asibitin su karata. Lallaba ta yake sosai, baya son duk wani abu da zai bata mata rai, musamman da ya ga record din na rashin lafiyanta. Dama ɓangaren sa ne, ya san yadda komai zai kasance. Sai da ya kwana 3 da tafiya sannan ya samu damar kiran Sadiya da yake jin ta a ƙasar ransa tun da ya zo, amma ya rasa dalilin da yasa yake jin wani iri game da ita. Haka suka gama wayar, ya juya zai koma ɗakin, ya ci karo da Momi. Ƙasa yayi da kansa cikin kunya ya gaishe ta. Amsa ta yi a ɗan sake, ta yi gaba kaɗan ta ce, "Magana nake so mu yi." Binta yayi har wajen wata rumfa inda babu mutane sosai a wajen. Kallonsa ta yi kaɗan kafin ta ce, "Ashe kuma kayi aure, ya amarya?" Sunna kansa yayi yana kallon ƙasa, kunya duk ta kama shi kamar duk wanda ya yi ƙarya aka gano shi. Nisawa ta yi ta ce, "I'm begging you Ahmad, don Allah kar ka wulaƙanta min Sima. Ka ga dai ita kaɗai Allah ya ba mu, ka tausaya min ka kula da ita. Ka san condition ɗinta, har yanzu bata san da maganar auren ku ba, which na san idan ta sani za ta shiga tashin hankali. I don't want to lose my only child, please." Kuka ne ya taso mata, ta yi saurin gintsewa.
Ba ta son ya gani. Tausayinta ne ya kama shi, ya yi saurin cewa, "Ki haƙuri Momi, na san ban kyauta muku ba, sai dai wallahi abin da kike tunani ba haka ba ne. Ban yi danna wulaƙanta Sima ba, haka Allah ya tsara, amma na yi miki alƙawarin kula da Sima. Aure ba zai zama matsala tsakanina da ita ba. Kawai ina so ne a ci gaba da ɓoye mata har zuwa lokacin da za ta sauka lafiya. Ni zan sanar mata da kaina." Shikenan Ahmad, na gode sosai. Allah yi muku albarka. Amin. Wucewa ta yi ta bar shi a wajen, zuciyarsa far tunani. Girgiza kanta ta yi ta ci gaba da tafiya. Kowa ma in ya kasance a yanayin da ta kasance hakan zai yi. Sati ɗaya da tafiyar Ahmad, su kan yi waya da Sadiya idan ya samu fitowa sallah ko siyan wani abu. Momi ta koma ta bar su akan next week ɗin ma za su dawo. Aisha tunda ta zo gidan ba ta zama sam, kullum da safe take fita, ba ta shigowa sai dare. Wani lokacin ma Sadiyan ta yi barci. Yanayin tsoron da take ji ta bar wa Allah, ta dage sosai da karatun Alƙur'ani. Tun lokacin da suka yi waya da Inna ta sanar da ita komai, ta ba ta shawarar dagewa da addu'a da karatun littafi mai tsarki. Ta rasa gane kan Aisha. Ranar sai ta ga ta da rana, fuskar ta a turbine kamar an mata mutuwa. Ɗaki ta wuce kamar minti 10 sai ga ta fito cikin shigar doguwar riga har ƙasa, janye da akwatinta. Miƙewa Sadiya ta yi cikin mamaki ta ce, "Ya na ga kin ɗauko jaka?" Banza ta yi mata ta ci gaba da jan jakar tata har ta kai ƙofa ta juya. "Na tafi, ba kuma zan dawo nan kusa ba, sai dai ki sani ina nan tare da ku har sai na cika burina." Kafin Sadiya ta samu damar gama tattauna kalaman nata a zuciyarta, ta fice da sauri ta bugo ƙofar har sai da ta yi wani irin ƙara. Kan Sadiya ne ya ɗaure sosai, ta rasa me za ta ce. Jiki a sanyaye ta dawo tsakiyar falon tana tantamar kalaman na Aisha. Wayarta da ke saman center table ta ga alamun tana haske, tana ɗaukowa kiran ya katse. Ahmad ne ya kira, don yau kwana 2 kenan rabon da su yi waya. Duk da ya ce mata zama za a yi masa aikin kafa, za a cire karfen da aka sa masa, saboda haka ba lallai ta ji shi ba. Wani kiran ne ya sake shigowa. Daga kiran ta yi tana gyara zama. "Sadiya, kina lafiya?" "Lafiya lau," ta amsa tana ƙoƙarin ɗaukar muryar. "Ammi ce." "La, ina wuni Ammi?" Ta gaishe ta tana sinna kai kamar tana ganin ta. Amsawa ta yi ta sake tambayar ta, "Komai lafiya? Yanzu ma Anti Aisha ta tafi, gashi yayin sai wani satin zai dawo," ta faɗa muryar ta ɗan rauraye. "Aisha?" Ami ta tambaya cike da mamaki. "Wace Aishan kenan?" Ta sake tambaya tana tantama. "Anti Aisha ta zo taya na zama mana. Yanzu ta ɗauki kayanta ta tafi ma, gashi wallahi ni tsoro nake ji." Shiru Ammi ta yi, kanta yayi mugun ɗaurewa. Aishan aiko jiya ta zo gidan nan, kuma tun lokacin ta sanar da Ahmad Aisha ba za ta samu daman zuwa ba saboda exam ɗin da take, kuma ita duk tunaninta ya samu wata mafitar. Amma ya aka yi haka kuma? "Ina zuwa, zan kira." Katsa kiran ta yi, ta yi saurin kiran Hajjamuna, tana ɗagawa ta tambaye ta hankali a tashe, ko gaisa ba su yi ba. "Ina Aisha?" Kallon gefen ta inda Aisha ke kwance tana duba wata handout da za su yi jarabawar ta anjima. Ga ta nan tana karatu. "Akwai matsala ne?" "A'a, babu, ina zuwa." Kashe kiran ta yi ta sake dialing number Sadiyan da sauri har jikinta na rawa. "Kwanan Aisha nawa a gidanku?" "Sati ɗaya kenan tun ranar da yayi tafi ta zo." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Ammi, lafiya?" Ta tambaya tana mamakin jin yadda ta ruɗe. Daurewa ta yi ta ce, "Ba komai. Ki rufe gidanki, kar ki sake buɗewa kowa, kin ji? Ahmad zai kira ki anjima." "Shikenan Ammi." Ahmad ta shiga kira bai ɗaga ba. Zagaye kawai take yi a tsakiyar falon. Ta rasa inda za ta sa kanta. Dole ne Sadiya ta baro Lagos kafin Ahmad ya dawo. Ya zama dole. Kiran Ahmad ɗin ne ya shigo wayar, ta yi saurin ɗagawa. Numfashinta kamar zai fita saboda tsananin tashin hankali. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen kashi na shida. Sai ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Shin wace ce ta zo?